A duk ranar 1 ga watan Disamba kowace shekara, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware wannan rana don yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Hakan ya sa muka yi wani nazari akan cutar mai karya garkuwar jiki, ƙididdiga da Hukumar Lafiyar ta fitar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce HIV tana ci gaba da zama babbar matsala ko barazana a lafiya a duniya, wanda ya yi sanadiyar rasuwar akalla mutane miliyan 42,300 zuwa yanzu. Cutar mai karya garkuwar jiki har yanzu tana ci gaba da yaɗuwa a sassan duniya. An ƙiyasta cewa a ƙarshen shekarar 2023 akwai mutane miliyan 39,900 da ke ɗauke da cutar, yayin da kashi 65 daga cikinsu ke yankin Afirka, a cewar Hukumar Lafiya. A shekarar 2023, an ƙiyasta cewa mutane 630,000 sun mutu sakamakon cututtukan da ke da alaƙa da HIV, kuma an ƙiyasta cewa mutane miliyan 1.300 sun kamu da cutar ta HIV. WHO ta ƙara da cewa babu maganin cutar HIV a halin yanzu, sai dai ana samun ingantaccen rigakafin cutar ta kanjamau da kuma samun kariya. Da HIV ta zama cuta da za a iya sarrafa ta, wadda ake bawa mutane da ke ɗauke da ita damar yin rayuwa mai tsawo. WHO da Asusun Duniya UNITAID da suka dace da burin SDG na kashi 3.3 na kawar da annobar HIV nan da shekara 2030. Rahoton ya ƙara da cewa wani bincike da aka gudanar a shekarar 2025 mai kamawa kaso 95 na dukkanin mutanen da ke ɗauke da HIV ya kamata su san matsayin lafiyarsu. Haka zalika, rahoton ya kuma ce kashi 95 su kasance suna shan magungunan cutar, ta hanyar ne za su ceto rayuwarsu. Sannan rahoton ya daɗa da cewa kashi 95 na mutanen da ke ɗauke da cutar ya kamata su san nauyin da ƙwayar cutar ta HIV take da shi don amfani da lafiyarsu. A cikin shekarar 2023, an samu kashi 86 na mutanen da ke ɗauke da HIV sun san matsayin lafiyarsu, kaso 77 sun karɓi maganin rigakafin cutar, haka zalika kuma kaso 72 sun kai ga kawar da yaɗuwar cutar. Gaddafi Isiyaku Muhammad.